Ki ji halin da nake ciki. Taɓa ƙirji na ki ji halin da nake ciki.
Afnan, Afnan, Afnan.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Wannan irin bacci kike yi har na zo na shiga ciki na fito kina bacci?
Wallahi bacci ne mai nauyi ya kama ni har da mafarki. Ka san mafarki yana sa bacci ya nauyi.
Haka ne.
Ya mai jiki?
To jikin nashi da sauƙi, mun yi waya da mama take cewa ya ma farfaɗo.
To alhamdulillah.
Yanzu zan zo in je gurin Mahmud, na san cewa ƙarshen ta yanzu ya samu wannan hotuna. Sai na dawo kenan.
To sai ka dawo.
Yawa.
Ta ya zan gyara rayuwa?
Gashi ka samu ka ɗan ƙara ci. Sannan ka ji? Kairat, bari in samu in yi sallah, kin san har yanzu ban yi sallah ba.
Ya ishe ka?
Ina za ki je?
Zan ɗan je waje ne in dawo.
Minat.
Na'am ya Nasir.
Haushi na kike ji?
Ka san hanyar da za ka koya min in ji haushinka? Don Allah ka nuna min in bi.
To me yasa zan so ki ji haushi na?
Saboda zan daina takura maka. Zan kuma daina matsa maka akan abin da baka so ya kasance a cikin rayuwarka.
Ki yi haƙuri. Wannan ita ce kalmar kawai da na san zan iya faɗa miki. Amma ina so ki sani, ban taɓa ganin laifinki ba. Sai dai laifin zuciyata da kuma laifina.
Na yi maka uzuri, amma akwai abin da baka sani ba.
Menene abin? Faɗa min mana.
Duk duniya, ka yi duk abin da kake so. Ka so duk wanda za ka so, ka ƙaunaci duk wanda za ka ƙauna. Amma ka sani, dole, dole, dole sai ka aure ni wallahi.
Saboda ina so in wuce can wajen Kamal.
Shi Kamal ɗin nan ba za ka ƙyale shi ba ne ba. Tunda an riga an ce matar nan ta riga ta yi aure.
Ai ko ta yi aure haƙura za ta yi ta zo ta bi umarnin ƙanina, ta bi ƙudurinsa.
Amma kana ganin yin hakan ba son kai ba ne ba?
A to ai kanka so wani, ai gwanda ka so kanka da kanka ko kuwa?
To idan kuma ka same ta ita ma tana da son kanta kamar yadda kake son kanka.
Wannan kuma wani wasa ne wadda za a buga shi ta wata siga. Ki bari in hakan ta faru za ki ga da ƙari.
Allah ya kai mu.
Ya ki sani ba wana losing sai dai in winning.
Ya Sadam, ya aiki?
Na'am, lafiya lau wallahi.
Yanda na ga ka tafi a ruɗe, Allah sa dai lafiya, kuma tsaya kai baka tsaya muka yi maganan ba.
Eh gaskiya wato uzuri ne taso. Abokinka ne ya kasance ba shi da lafiya aka yi asibiti da shi.
Ya Nasir?
Kwarai shi.
Amma ya jikin nasa?
A jiki da sauƙi yanzu. Kawai dai abu ɗaya da likitoci suka gaya mana shine idan fa yarinyar nan da yake so ba a je an nemo ta ba, to kuma yana iya faruwa da shi.
Abin har ya kai haka?
Ai ya wuce ma yadda ake zato. Yanzu dai ya maganar rahoton to.
To hoton ne na ba ƙanina shi, so da na ba shi shi kuma yana aikin kafinta sai ya fita da shi. So kuma ba shi da waya yanzu, ballantana in kira shi in ji inda yake in je in karɓa. Sai dai ko gobe sai in kawo maka shi gida.
Ba da daga nan ma sai mu wuce mu je mu gan shi a asibitin.
Ok to insha Allah.
To na gode.
Alright.
Shi Kamal wanda ce miki zai zo.
Ah okay. Gashi kuma ya zo da wuri. Ba mu gama wani abin kari ba sai ci.
To ai dama ya gaya min cewa da wuri zai zo.
To, bari in gama kintsa sai in fito.
Ok, bari in je yi receiving ɗin shi.
Alright.
Eh ba damuwa. Eh zan zo. Yawa. Ya.
Azara.
Kamal kenan.
Na gaja.
Lafiya da ba gajiya. Gaskiya kana da ƙoƙari.
Ya aiki. Ai cikan mutumin kirki kenan ya zama mai alƙawari.
Haka ne, kuma dama sunanka kenan Kamala. Kamal, ko?
Gaskiya ne.
Bari mai ɗakin nawa ta zo, in ya so sai ta baka abin da ka karya ko?
Ai duk da rigoro ne na yi breakfast a gida.
Ka yi breakfast, abincin ka ai ba irin namu ba.
Ta ya zan gyara rayuwa?
To, ga matata nan.
Sannu mata yayan mu.
Ina gajiya.
Lafiya lau, ya aiki.
Bari in je in haɗa muku breakfast.
To, ya kamata. Zauna?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama wannan shine abokin Nasir? Lalle an samu matsala. Dama Nasir da ni yake?
To ya, ina hoton?
Allah ya kamar ina gana bar hotunan nan kamar na yadda suna ba su a Daidaita Sahu kuwa.
Subhanallahi. In ka yi da sa a cikin adai sau ai sun sulwanta kenan.
Saboda a lokacin kamar na ji wani abu ya faɗo a jikina.
Inna lillahi. To yanzu ya za a yi kenan?
Eh, amma ina tunanin mai a daidaita sahun kamar irin masu tsaya a kan junction ɗin nan ne, so idan na hanzarta zan iya samun su.
To sai ka jarraba, amma dai in ya so in ka samu din mai waya da kai sai in same ka inda kake ko?
To insha Allah haka ɗin za a yi.
Yawa.
Ah.
Afnan! Afnan!
Inna lillahi.
Da ki bar girkin ma kawai dan ya tafi.
Ah, alhamdulillah. Ya tafi kuma?
Kwarai ya tafi. Wai ya manta hoton a cikin Adaidaita Sahu.
Ya manta hoton.
Wallahi. Yanzu ya tafi ne ya gani ko zai iya gano mai adaidaita sauran ya duba su.
To Allah ya sa a samu. Hello? To? Subhanallah. Jikin Nasir ne. Ga mu nan zuwa yanzu.
Wannan wani irin abu ne? Eh? Muna ta fama da kai Nasir. Wannan Mina ce. Wannan Kairat ƙanwaka. Ga mamanmu, gani, ga baba, kowa yana ta fama da kai, ana ta roƙonka, ka gaya mana, ka gaya mana wace yarinya ce wannan, duk mun shiga cikin wani hali, ka ki ka gaya mana, ya kake so mu yi yanzu? Eh? Ka fito ka faɗi wannan yarinya wace ce mana, ko ma yar wace ce mu sani.
Afnan ce.
Afnan?
Ita ma tausayina take ji. Shi yasa take kuka. In har ba ta daina kuka ba, ba abin da zan iya cewa.
Burin masoyi, burin masoyi,
To mun ji, ki daina kuka, ka gaya mana wace ce.
Da Allah ku fita ku ba mu waje. Da Allah ku je waje.
burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi. Na tuno haɗuwa ta da ke sai in ji sanyi. Burin
Ya na ka tsaya kana kallo na ne? Bakon nan baya magana ne?
burin masoyi.
Amarsu ta ango. Ina magana mana, me kike gani?
Na gaba ɗaya ka tsaya ka ƙura min idanu.
Na tuno haɗuwa ta da ke sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke sai in ji haushi.
Ga na kira ki ko? Ina ga in nan da kika gaya min cewa ya gani yana sona lokacin da muka je Katsinan nan, ƙaddamar da littafi? In kin gan shi za ki gane shi?
Kwarai ma kuwa, ko yanzu na gan shi zan gane.
Ina hoton da yake gurin ki?
Kash, ai kwa dai gaskiya na bawa Kamal. To wai matsaya, duk menene wannan tambayoyin ne?
Yana hannun Kamal, baki da wani kofi ko ɗaya?
Babu wallahi kwata-kwata, me faru?
Kin tabbata?
Me ke faruwa?
Ba za ki gane ba ne. Ki san me? Da Allah, bari in canza kaya. Kin ce da in kin gan shi za ki gane shi ko?
Sosai ma.
Bari in canza kaya, za ki raka ni asibiti.
A'a, kin san dai ban faɗa Umma cewa za mu tafi wani guri ba, kuma gaskiya in ta
A'a, bar maganin Umma, ni zan kira ta a waya mata bayani, kuma da kaina zan yi dropping ɗinki a gida, ina zuwa.
To shikenan, ki sauri.
Doctor.
Na?
Ina yini?
Lafiya Ya kwana biyu?
Na gajiya. Lafiya lau. Na ce na je ɗakin shi ban gan shi ba.
Ba ku waya ba ne?
Ban waya ba.
Ai an sallame shi yanzun nan.
An sallame shi?
Wallahi yanzun nan ku ai ba daɗe ba da sallaman shi ba.
Amma Saddam bai gaya min ba. Shikenan, mun gode doctor.
Ba komai.
Sai an jima.
To sannu ko? Thank you so much.
Nasir.
Na'am Kamal.
Ina faɗa maka gaskiya.
Na san ba za ka faɗa min abin da bai dace ba. Sannan kuma na san za ka sanar da ni abin da kowa yake faɗa domin na fahimta. Na san kuma za ka sanar da ni ne domin na fahimci rayuwa.
Me yasa kake aikata hakan? Kuma ka san cewa kai ba ƙaramin yaro ba ne ba.
Tsakanin aikatawa da sawa da bambanci. Ni ba aikatawa nake ba. Zuciya ta ce take saka ni.
So idan ka haka ne, ya kamata ka zama jarumin da zai fi ƙarfin sawa daga zuciyarsa. Akwai mutane zagaye da kai, kuma farin cikin ka suke so, kuma farin cikin ka shine nasu.
Kamar ba za ka gane ba ne. Yana ɗaya daga cikin tarihin duniya ragwanci a kansu. So dangin mutuwa ne, tsananin tarihin shi baya sauyawa. Tsananin ƙarfinsa ya fi ƙarfin kowane ƙarfe, ba ga sarki ba, ba kuma ga mai arziki ba.
Duk na san wannan, amma ita jarumta ba neman nasara ke tabbatar da ita ba. Kawar da abin da zai tabbatar da nasara shine jarumta. Kada ka bari damuwarka ta ruguza farin cikin kowa a gidan nan. Ka kalli yadda yayanka ya zama, ya shiga damuwa. Ka kalli yadda kowa gidan nan ya shiga damuwa. Ya kace kwatanta hakan?
Na san ko ba bakina ba, na san ka san ana faɗin fifiko da kuma ƙarfin so ko? Idan har na ce zan cire shi a raina, sai dai mutuwa. Ya kake gani in cire shi ne mutu?
Ok. To yanzu mu bari sai ka dawo ɗin tukuna ko? Amma dan Allah kar ka sake ɗagawa, dan Allah.
Ta ya zan gyara rayuwa domin na samu dace?
Haka za ki bar rayuwarki ta nemi salwancewa akan banza da wofi, Mina?
Me yasa idan mutum yana fama da ciwo ba a samun hanyar da za a iya isar da shi zuwa ga sauran al'umma? Wataƙila da mutane sun gane irin hararraɗi da tashin hankalin da ake ciki akan wannan halitta ta so.
Mu ma fa duk muna cikin jirgin tafiyar nan ta soyayyar nan. Na san baki masa riƙon da mu muka yi masa ba ne. Na ma san kin riƙe wajen kaifin ne ya zama dole ya illata ki.
Ta ya zan riƙe gurin kaifin? Idan na riƙe gurin kaifin, ta ya zan kunje hannuna ba tare da na yanke ba?
Ka yi shiru ba ce kuma ba.
Bayan kuma na san cewa akwai abin da kake so ka faɗa.
To Nasir, me zan ce? Duk abin da zan faɗa maka na faɗa maka. Wanda kuma ya kamata in faɗa maka ba yanzu ya kamata in faɗa maka ba. Wannan ja'in jaɗin da muke da kai ba zai sa zuciyarka ta samu lafiya ba, sai dai ma ta ƙara hargitsa shi.
Ai ko menene ka faɗa? Kar ka yi tunanin wani abu zai ɓata min rai ko kuma zai tada min hankali. Na san abin da kake gudu kenan ko?
Ba ni ne nake gudu ba, zuciyata ce take gudun abin. Da na yunƙura zan faɗa abin sai zuciyata ta hana ni.
Kaga, kar mu tsaya muna kame kame. Ka faɗa min kuma menene, na san ba mai cutar da ni ba ne.
Salamu alaikum.
Mama.
Yawwa. Na ji maganganun da kuke yi, kuma abin da yake faɗa maka gaskiya ne. Ka buɗe baki ka faɗi buƙatunka, ka faɗi damuwarka. Saboda a zamanin da muke ciki yanzu samun aboki nagari kamar wannan wahala ne da shi.
Wallahi mama, Nasir ɗin ne kamar ƙaramin yaro.
Mu kanmu kaga mun yi, mun yi. Yayansa wallahi da a ce wani ne da tuni ya yi fushi da shi. Saboda gani zai kamar bai isa ba ne. Ka ƙi ka gaya masa damuwarka.
Hajiya, kamar yadda kuka yi haƙuri da ni, insha Allahu ni ma zan yi haƙuri in cire komai a raina.
Din na ji ba wannan ba. Ni so nake kawai in san wace ce kuma 'yar gidan wane ne. Daga nan ne za ka ga menene gatanka.
Ai mu mama ba sai kun sa hannu ba. Insha Allah za mu kawo ƙarshen abin.
Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya ƙara danƙon zumunci.
Amin amin, mun gode.
Ni bari in shiga daga ciki.
Okay. Basira ce ke kira. Hello?
Allah ya sa dai ba wani abu mai wahala kake yi yanzu ba.
Allah sa dai kake ɗauke ni shugaban bizi na duniya.
Ba zan so ka da aikata haka ba. Da so samu ne ka fi duk wata mace hutawa a duniya, balantana kuma maza.
Ok, ba damuwa. Kar ki damu, daga yau zan fara ƙoƙarin zama haka. Yanda ko wayata sai kun yi kusan shekara 20 ba ku ƙara samun ta ba.
Kawai na ji ne kamar baka cikin jin daɗi. Shi yasa na kira ka na ce maka I love you.
Ok, ba matsala, yanzu ina barin nan zan yi nan kai tsaye, a ina zan same ki? Ok, to ba matsala, sai na zo.
Ba sai ka gajiya murya ba, tashi mu je kawai raka ka.
Sai ka ce kana jira na.
Ah, ina kuma za ki je ne? Ina lallaɓa ki sai ka ce wata ƙaramar yarinya.
Zan je gurin yaya Nasir ne. Ina so na gan shi ne.
Yaya Nasir kuma?
Eh, ko dodo ne shi.
A'a, ke ma kin san ba haka ba ne. Kawai ina mamakin yadda kika kasa manta da mutum ɗaya a cikin rayuwarki.
Yadda ba za ka iya haƙuri da yunwa ba idan kana ji, haka sha'anin so yake idan ya tashi. Ba za ka iya haƙura ba har sai ka nemi mishi magani.
Allah ya baki sauƙi idan har sauƙin yana kusa.
Sannun ku.
Minat.
Na me ya kamata?
Tun jiya kuma da kika baro mu asibiti, ashe kina cikin gidan mu.
Ka san halin Minat kuwa? Ai wani sa'in kamar boka take. Ita kaɗai za ta zauna a ɗaki ba tare da kowa ba.
Na za ki ji haka yake ta sauri.
A'a, babu ko ina. Kawai dai na fito ne. Fita za ku yi?
Fita za mu yi, amma ba nisa za mu yi ba, kin san ba zan iya fita da mara lafiya ba.
Me kake nufi kenan?
Baka da lafiya.
Amma dai ka san ni ba rago ba ne ko?
Bari mu je, jira na ake ta yi.
To, sai an jima.
To ba matsala.
Minat, ko ni rago ne kamar yadda ya faɗa?
Burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi.
Nasir.
Na'am Kamal.
Ba na so a yi ta ta magana guda ɗaya. Kai mutum ne waye kuma mai ilimi. Ilimi ya kai ka hau wata nahiyar ka yi karatu.
So bai kamata kuma ka mai da kanka haka ba. Iyaye da 'yan uwa suna nuna maka gata, suna nuna maka soyayya, sannan suna baka gudunmuwa a kowane yanayi. To ya kamata kai ma ka maida masu, ba ka ɗauki kanka ka maida wani irin mutum ba.
Ta yaya kenan, Kamal?
Idan ka aro soyayyar wata ka sa a zuciyanka, na tabbata za ta ɗebe maka kewar rashin Afnan da ka rasa.
Ni kake tunanin yanzu soyayyar Afnan za ta gushe daga zuciyarta?
A filin bal idan wasa ya rincaɓe, canji ake yi, kuma daga ƙarshe wasan ya gyaru a samu abin da ake so. To ni gani nake kawai gara ka ƙirƙiri love ko fake love ne ka yi kawai.
To yanzu dan Allah Kamal, ta ya zan fara fake love?
Za ka iya.
Menene amfanin fake love a rayuwata yanzu?
Amfanin fake love a rayuwanka shine za ka mai da kanka busy. Ya fi ka tsaya kana tunanin abin da ba zai amfane ka ba.
Ba komai. Zan yi tunani.
Dama ba yanzu na ce ina so ka yi amfani da shawarata ba. Kawai dai ina tunanin wannan shine abu mafi dacewa.
Na gode. Sai na fito din.
Ba damuwa. Sai ka fito din.
Burin masoyi, burin masoyi.
Hello, ga nan zuwa.
Burin masoyi, burin masoyi.
Ka shigo?
Na shigo.
Amma dai ka san bai kamata kana fita ba. Duba da yanayin jikinka har yanzu baka gama warwarewa ballantana.
Wallahi ƙarfin hali ne kawai. Kisan wani sa'in sai ka yi yaƙi domin ka samu yunƙurin ƙarfin jikinka. Sannan wani sa'in kuma sai ka jajirce wajen neman sauƙi domin ka yunƙura.
Gaskiya ne.
Minat, ina son magana da ke ne.
Ni yaya?
Ƙwarai kuwa, ina so mu zauna mu magana da ke sosai.
To, ai ko yanzu ma za mu iya yin magana.
Burin masoyiya, oh, burin